A ƙoƙarinsa na ganin ya cika alƙawurran da suka ɗauka a lokacin yekuwar neman zaɓe, Honorable Nasiru Ladan, ɗaya daga cikin masu bawa gwamnan jihar Sokoto shawara, ya bayar da tallafin kuɗi ga mutane 300 waɗanda suka amfana da wannan tallafin sun haɗa da dattijawa 100, matasa 100, masu lalura ta musamman 100. A yayin ƙaddamar da tallafin, Honorable Nasiru Ladan ya bayar da tabbacin shirin zai ɗore lokaci zuwa lokaci, haka kuma ya yi alkawarin faɗaɗa shirin zuwa ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar Sokoto don ganin cewa al'ummar jihar sun amfana.
Kuma wannan da muke yi ba wai ƙarshe ne ba, insha Allah. Na yi alkawari za a ba mata da matasa da masu ƙarfi. Hakan mata da mata lokacin da ke mata su guda su nan, kuma ina ganin an yi. Sannan yanzu kusa ikon Allah ga munan za mu ƙaddamar da tallafi na mutum 300.
Bayan kammala taron, mun zanta da wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafin tare da jin ta bakin SA Nasiru Ladan game da makasudin wannan shirin, ga abin da yake cewa.
So duk da haka kuma mun gani irin yabawa da 'yan jarida da makamantan 'yan fati na jam'iyya makamantansu sun zo sun halarci wannan taro, kuma an ba masu lalura ta musamman kulawa kamar yadda ya kamata. Kuma ala kulli halin ina ƙara jan hankali ga masu lalura ta musamman su ƙara jajircewa su goya ma jam'iyya ta APC, domin masu lalura ta musamman wannan gwamnatin tasu ce.
Saboda Allah da Annabi ne su tausaya wa magajiyar, su tausaya wa na baya gare su. Allah ya ba su ba mutum ba, don haka su ji tsoron Allah su tausaya mana. Wallahi Allah ya sani.
Gaskiya wannan shi na bakwai an yi na mata, matasa 100, aka kuma kai matasa 100, sannan aka yi da matasa da kuma yanzu masu lura musamman da kuma matasa.
Da ƙarshe, me ya kiran ka ga al'umma zai bi da ma
Kira na gare su da mu ƙarfafa haɗa gwiwa don saboda siyasa ita ce wadda aka so.
Da Allah wanda bai samu zaman lokaci sai ya haƙuri ya bari a yi sallah, sai a kira su a basu kowa sai an bashi duk wanda su cikin insha
Ina kira gare su haɗa
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.